Sunana Dr. Kabir Adamu, ni ne shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited.
A Dr. Kabir Adamu, gwamnatin Najeriya ta ayyana ainihin barayin daji, wato bandit a turance, ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, wato terrorist. Me hakan ke nufi kenan?
To, lalle haka ne, shugaban kasa lokacin da ya je gabatar da kasafin kuɗin shekara 2026 a majalisa, lokacin da majalisa ta yi zaman tare kenan, ya yi wannan ikirarin da cewa lalle gwamnatinsa za su ayyana duk wani wanda yake dan bindiga ne wanda yake tozarta ma ɗan Najeriya a ƙarƙashin cewa ɗan ta'adda ne. To haka kuma shi ma minista na wanda ke na information kenan, shi ma ya yi irin wannan jawabin, ya ƙara jaddada batun da shugaban ƙasa ya yi. To da muka tsaya muka diba dokar ƙasa, akwai dokar hana yaduwar ta'addanci wadda aka yi gyara a shekara 2022, dokar da ake cewa Terrorism Prevention and Prohibition Act. To a ƙarƙashin dokar lallai akwai tanade-tanade wanda shi shugaban ƙasan yana iya ayyana ƙungiya a matsayinta na cewa ƙungiyar ta'addanci ce, kuma yana iya ayyana kowane ma misali ɗan ƙasa wanda yake gani ko wanda ya shigo Najeriya ya yi wani aiki wanda yake da nasaba da ta'addanci, ya ayyana shi a ƙarƙashin wannan tsarin.
To dama na so in tambaya in ce wani sashe ko wani kundi ne ya ba shugaban ƙasa wannan damar?
Yawa, sashi ne na 54 ya ba shi wannan damar. To amma inda matsalar take, a ƙarƙashin dokar sai aka bambanta tsakanin ayyanawa da kuma aikatarwa, wato ma'ana da turanci ana ce ma administrative process na ayyanarwa, amma enforcement, wato tabbatar da cewa an ɗau mataki akan wanda aka ayyana ɗin, sai aka baima kotuna. To a fahimtar mu, abin da muke buƙata yanzu, in ba za ka manta ba, a shekara 2021 kafin a yi ma dokar gyara, gwamnatin shugaba Buhari ta ayyana ƙungiyoyi biyu wanda na 'yan bindiga ne a ƙarƙashin cewa 'yan ta'adda ne, a ƙarƙashin lokacin ta ce da 'yan banga da 'yan bindiga. To kai da ni da kai da muke jin Hausa muka san shi menene 'yan banga kuma menene 'yan bindiga, kaga wannan kusan jami'i ne, tunda babu ƙungiya guda da zaka iya fitowa yanzu ka ce wagga ƙungiyar 'yan banga ne ko kuma a wayan 'yan bindiga ne. Jam'i ne na wayan wanda suke laifuka. To hatsarin haka, abinda nake ƙoƙarin nuna, wani lokaci ana shigar da siyasa a cikin tsaro. In ka tsaya yanzu misali ka fito kai tsaye ka ce ƙungiyar da ke ikirarin ko wanda suke ƙoƙarin ballewa daga Najeriya, ƙungiyar Indigenous People of Biafra, ka ƙungiya ce mai suna wadda take da membobi wanda an santa, ka ayyana ta a ƙarƙashin cewa ƙungiyar ta'addanci ce. To wannan ya bai ma ɓangarorin tsaro dama su ɗau mataki akan ƙungiyar. To amma idan ka yi irin wannan a bijire, ka je ka ayyana 'yan bindiga ko 'yan ta'adda ba tare da ka fayyace ba shin wani 'yan bindigan ne ko 'yan bangan ko 'yan ta'adda ka ayyana, to gaskiya wannan sai mu ɗauke shi a matsayin kawai siyasa ce.
To amma dokta, kafin mu wuce, me ya bambanta wannan na 2021 lokacin marigayi Muhammadu Buhari da kuma wannan na ainihin 2025 da ainihin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana?
To dukansu biyu suna da matsala. Na farkon na shekara 2021 gaskiya bai bai ma jami'an tsaro ba dama na su ɗau matakai na tsaro akan ƙungiyoyin da aka ayyana, don kamar yadda na yi ƙoƙarin nuna, babu ƙungiya guda da za ka ware ka ce ƙungiyar 'yan banga ne yadda aka kira su a ƙarƙashin lokacin da aka ayyana su, ko kuma 'yan bindiga. Duk wanda yake jin Hausa ko Bahaushe ne ya san cewa an ce 'yan banga jam'i ne aka yi, kuma 'yan banga in ka fara daga matakin tarayya zuwa har matakin ƙananan hukumomi za ga akwai, kai ƙauyuka ma akwai 'yan banga. To shin gaba ɗayan ne aka yi mai jam'i haka ko kuma an ware ne wayansu daga cikinsu? To na shekara 2021 kenan matsalar sa kenan. Wannan kuma ma na baya bayan na wanda shi shugaban ƙasan ya ambata ya fi illa, don shi ambatawa ne kawai aka yi da baki, ba a ɗau matakan da a ƙarƙashin dokar ba wadda ya zan wajibi ne kafin misali a baima su jami'an tsaro dama su ɗau mataki akan ƙungiyar da aka ayyana. Da muka tsaya a cibiyar da nake shugabanci, Beacon Security and Intelligence Limited. Mun kidaya ƙungiyoyi ɗaya-ɗaya har guda 80 wayanda suke irin wayannan laifuka a Najeriya, wato ma'ana ƙungiyoyi ne wanda suke tozarta ma 'yan Najeriya, suke riƙe da makamai, kuma sun riga sun bijire ma hukuma. To abin tambaya yanzu, 80 ɗin nan ne shi shugaban ƙasa yake nufin cewa ya ayyana su ƙungiyoyin ta'addanci? Idan 80 ɗin ne, a ƙarƙashin wanne an fitar da, ban san yadda zai ma gazette fasara ba, kila za ka iya taimaka.
Watakila wani kundi haka.
Yau akwai kundi wanda ita gwamnati ke wallafawa akai akai, duk lokacin da ta yi doka takan wallafa kundin. To a cikin kundin ne sai ta aiwatar da dokan, ta nuna ƙarfin dokar. To kafin wannan jawabin na shi shugaban ƙasa ya zan doka har wadda jami'an tsaro za su yi amfani da shi, sai an tabbatar da cewa an saka shi a cikin kundin. To lokacin da aka zo aka saka shi, lokacin ne za a fayyace shin cikin ƙungiyoyin nan da muka kidaya guda 80 wanda suke riƙe da makamai a ƙasa, shin wane ne daga cikinsu aka ayyana su a cikin ƙungiyoyin ta'addanci ne? To lokacin ne jami'an tsaro, 'yan sanda, sojoji da sauransu za su iya ɗaukan mataki a kansu. To kaji illan shi wannan na baya-baya din, wanda kamar yadda nuna ne shekara 2021 yana da wannan illan, amma na wannan ɗin nan ya fi, tunda har yanzu kaga ba amma shi wancan na shekara 2021 ai an saka shi a cikin kundin. To amma da yake bai fito kai tsaye ba ya fayyace shin wace ƙungiya ake nufi da ƙarƙashin 'yan banga ɗin nan ko 'yan bindiga, kaga ya samu nakasu har shekara yau kusan 4 ba mu ji mutum ɗaya da aka kama ƙarƙashin ayyanarwa da aka yi ba. To haka ma wannan ɗin, idan aka bar shi a furuci kawai na shugaban ƙasa ko na shi minista, ba a saka shi a cikin kundi ba aka fayyace shin wayansu ƙungiyoyi ne. Kuma abin ma da ya fi muhimmanci shine a tabbatar da cewa membobin ƙungiyoyin an nuna hotunansu yadda da ni da kai za mu san shin su wane ne. Duk lokacin da muka gane su muna iya ɗaukan waya mu buga ma jami'an tsaro mu ce mun ga wani kaza da aka ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, mun gan shi ne shi a wuri kaza, ku zo ku kama shi. To lokacin ne za mu san cewa da gaske ake yi.
Amma misali, abinda mutane suka yi yawan ji a ko a kafafen yada labarai shine ɗan bindiga, bandit da terrorist, 'yan ta'adda. Me ya bambanta waɗannan sunayen guda biyu?
To, na farko dai mu fara da ɗan wanda aka ayyana a matsayin ɗan ta'adda ne. To, a ƙarƙashin dokar ƙasa wadda take hana yaɗuwar ta'addanci, wato Terrorism Prevention and Prohibition Act, akwai tanade-tanade da yawa da aka yi a ƙarƙashin wannan, kuma akwai hukunce-hukunce da yawa wanda aka ayyana su a ƙarƙashin dokar. Yanzu zan baka misali. Akwai wannan kwamiti wadda ake ce ma Sanctions Committee. Duk lokacin da aka ayyana mutum ko ƙungiya a matsayin cewa ƙungiyar ta'addanci ne, to akan saka sunan mutumin ko sunan ƙungiyar a wannan sanctions list ɗin. To daga lokacin da aka saka, an bai ma hukuma dama ta ɗau matakai da yawa. Na farko dai za a hukuntar da shi mutumin ko ƙungiyar ko kamfani ne ma za a hukuntar. Na biyu, shi in ɗan mutum ne za a kama shi, akwai a kai shi kotu, kotu ta ayyana cewa ɗan ta'adda ne, sannan ta yanke mishi hukunci da daidai da laifukan da yi. Kuma ya danganta da irin laifukan, akwai wanda har kisa za a iya yi mishi, akwai wanda kuma za a kulle shi na shekaru babu iyaka, suna iya kaiwa shekara 10 ko shekara 20 ko 30 ko 40 ko fiye da haka ma, ya danganta da laifukan da yi. To akwai dai haka tanade-tanade a ƙarƙashin wannan dokar. Kuma kamar yadda nake, akwai wannan kwamiti din, sanctions committee, wanda su ne suke da hurumi in shugaban ƙasa ya gabatar musu da sunan ko kuma laifin da mutumin ya yi, to su suke da hurumi su tantance. Wanda kuma ke shugabancin wannan kwamiti din shine shi Attorney General na ƙasa, wato Minister of Justice, shi ke shugabancin sanctions committee din. Kuma sanctions committee din, saboda muhimmancin sanctions committee din, kowane ɗan ƙasa akwai kusan wajibi ne gare ka in za ka yi hurɗa da kamfani ko ɗan wani, to ka je ka diba ka tabbatar da cewa wanda za ka yi hurɗa da shi ba a saka shi cikin wannan kundin ba na sanctions list ɗin. Don in ka je ka yi hurɗa da shi, misali, daga baya aka zo aka gane cewa sunan shi na ciki, to har da kai ma za a tuhume ka da cewa ka yi hurɗa da ɗan ta'adda. To na farko kenan. Dangane da 'yan bindiga, wato bandit, laifukansu laifuka ne wanda bai shiga hurumin ta'addanci ba. Ma'ana laifuka ne waɗanda waɗansu dokoki daban na ƙasa suke lura da su, kuma yawanci za ka ga tanade-tanaden dokokin nan ba su yi ƙarfin ba na ta'addanci. Duk da yake akwai laifin da ɗan ta'adda zai iya yi Wanda ke cikin wannan dokar na hana yaduwar ta'addanci. Ma'ana, misali yanzu irin kama mutane da suke yi da niyyar karɓan kuɗin fansa, idan sun yi ne da niyyar tozarta ma gwamnati ta yi wani abu, ko kuma sun yi ne sun hari al'umma da niyyar saka gwamnati ta yi wani abu, to shi ma yana iya shiga cikin ta'addanci. Ma'ana, hukuncin da za a yanke musu zai iya kasancewa hukuncin wanda ya yi wani lalamari ko wani harka da ke da nasaba da ta'addanci. To a taƙaice dai, duk da yake akwai bambanci tsakanin ta'addanci da kuma irin wayannan laifuka na 'yan bindiga, akwai lokuta wayanda ayyukan na 'yan bindiga zai iya kasancewa a ƙarƙashin dokar da ke hana ta'addanci, kuma shi alkali shi ke da hurumi na tantancewa. Abin da nake son fitar a dukkan wayannan laifukan, abin da ke da muhimmanci shine irin shaidar da aka gabatar ma alkali wadda zai nuna laifin da shi wanda ake tuhuma din yayi. To kuma nan ne gizo ke saka, don jami'an tsaronmu, saboda wayansu dalilai, za ka ga ba su da dabaru da hanyoyi na tattara shaidu wadda za su iya gamsar da alkali, har alkali ya gamsu cewa wanda ake tuhuma ko ta'addanci ne yayi ko kuma a laifuka ne na wanda suke da nasaba da 'yan bindiga. To sai ka ga misali yanzu na baya bayan nan wanda aka yanke ma hukunci wanda a ƙarƙashin dokar ta'addanci, wanda ya je ya daddana bama-bamai a Kano, ya kashe mutane, akwai, ba za ka manta ba, masallaci, ya je kuma police command, ya kai police command hari. To amma kaga hukuncin da aka yanke mishi, ina gani in zan iya tuna shi, hukunci ne na shekaru ko 20 ko ba su ma kai haka nan wanda aka yanke mishi, wanda ko da an gabatar da shaidu wanda ya gamsar da alkali, kila har hukuncin kisa ma ana iya yanke mishi.
Na san watakila akwai ma batun amfani da makamai tsakanin su 'yan bindiga, wato bandit, da kuma ainihin su terrorist, wato 'yan ta'adda.
Eh, me kake nufi? Wato bambancin irin makaman da suke riƙe da shi?
A wani lokaci akwai, in ban manta ba, akwai lokacin da aka yi maganar Najeriya ta so Super Tucano, amma ba za a iya amfani da shi ba sai an ayyana ainihin su 'yan bindiga ɗin a matsayin terrorist, wato 'yan ta'adda.
To wannan gaskiya siyasar tsakanin ƙasashe ne, international politics. Ita ƙasar Amerika wadda muka je muka sayo Super Tucano daga wurinta, a ƙarƙashin yarjejeniyar sayarwa sai ta saka cewa ba za mu iya amfani da shi ba sai ga 'yan ta'adda kawai. To kuma nufin ta ga lokacin na ta fahimta, 'yan ta'addar da muke da shi kawai a arewa maso gabacin Najeriya suke. To ma'ana, amfani da jiragen nan kawai da za mu iya yi a arewa maso gabashin Najeriya. Ita kuma gwamnatin Najeriya a nata dokar da ke hana yaduwar ta'addancin, fasarar ta'addanci ya fi wadda ita ƙasar Amurka ta yi. Ma'ana akwai, kamar yadda na ambata, akwai waɗanda in dai misali suka yi satan jama'a don karɓar kuɗin fansa, su ma ana iya saka su a ƙarƙashin wannan. To ma'ana ta ga tana son ta yi amfani da jiragen nan kenan wurin yaƙi da irin wayannan. To amma saboda wannan doka da ta samu hannu tsakaninta, ko yarjejeniya kai ta samu hannu tsakaninta da ƙasar Amerika, sai ba za ta yi amfani da jiragen ba. To shi yasa a ƙarƙashin gwamnatin Buhari ta zo ta ayyana wayannan ƙungiyoyin guda biyu da na ambata, 'yan bindiga da 'yan banga, don ya ba ta dama ta yi amfani da jiragen. To amma saboda kuskure ma da aka yi na rashin fayyacewa a nuna lalle ga wayanda ake nufi su ne 'yan bangan ko su ne 'yan bindigan, sai abin ya zo bai tasiri ba.
Mun gode ƙwarai, Dr. Kabir Adamu.
Yawa, ni ma na gode. Assalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.